Domin malamai suka ce godiya ma Allah yana da manyan rukunai guda uku. Rukunin farko, duk abin da Allah ya ni'imtar da kai shi na ni'ima, to ka ji a zuciyarka, ka ƙudurce, ya zama aƙidarka, wannan abun daga wajen Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ya ce wallahi daga Allah yake. Lokacin da ka sayi mota, ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka sayi gida, kar ka ɗauka adashi ne. Sai ka samu uban adashin shi bai da gida. Ni'ima ce ta Allah. Lokacin da ka mallaki abin da ka mallaka, wa ma bikum min ni'matin, duk abin da ke tattare da ku na ni'ima, Allah ce fa min Allah, daga Allah ne. To yana daga cikin rukuni na godiya ma Allah, ka ji maranka duk abin da Allah ya maka na ni'ima daga wajensa ne. Wannan zai sa ba za ka walakanta wani ba, ba za ka tozarta wani ba, don ka san baiwa ce da Allah ya maka. Na biyu shine ka faɗa da bakinka Allah ya maka ni'ima. Shine ma'anar fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. An yi noma, an yi nasara, sai ka ce alhamdulillah, damina bana ta yi kyau. To kai godiya ba. Alhamdulillah, ina gane karatu. Amma sai ya zama da masifar ka ce kawai ake ji, amma ba za ka iya gaya wa ko masoyinka alkhairi da ni'ima da Allah ya maka ba. Ni'imomi ya halatta a faɗe su a babi na tahaddus bi ni'imatillah. Annabi yakan ce ana sayyidu waladi Adam wala fakar, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kakaf. Annabi ya ce amma ba alfahari nake. Na uku shine ni'imar ka sarrafa ta ka taimaka ma addinin Allah. Ka tabbatar ni'imar nan daga Allah ce, ka kuma yi ikirari Allah ya maka ni'ima. To rukuni na uku shine ni'imar ka sarrafa ta wajen aiki ma addinin Allah, ko ka sarrafa ta wajen taimakawa bayan Allah. Kar Allah ya maka wata ni'ima ka zama kai kaɗai kake amfanar wannan ni'ima, bai zama ka yi godiya ma Allah ba. Jama'a muna fahimta? Bai zama ka yi godiya ma Allah ba. Idan dukiya ce, dukiyar ka yi aiki da ita wajen gina addinin Allah, ka yi aiki da ita wajen gina bayan Allah, to ka yi godiya ma Allah. Idan ilimi ne, a karantas da mutane addinin Allah, a kira mutane zuwa ga Allah, ka yi godiya ma Allah. Duk ni'imar da Allah ya maka, ana so ka sarrafa wannan ni'imar wajen ciyar da addinin musulunci gaba, wajen ba da gudumawarka wa addini da wannan baiwa ko ni'ima da Allah ya maka. Shine godiya ma Allah. Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. In mutum ya ga dama yayi godiya, inji Allah. In ya ga dama ya butulce, ya kafirce, inji Allah. Godiya shine mafita. Butulce ba Allah halaka ce. Akwai kissar waɗannan mutane guda uku. Inna thalathatan min bani Isra'il, abras, aqra, a'ama, fa arada Allah an yabtalihu. Annabi ya ba da labarin waɗansu mutane uku cikin bani Isra'il. Akwai wanda yake da ciwon barsu a cikinsu, kamar kuturta haka, jikin na tsagewa yana fashewa, ko kuma jikin yakan yi fari kamar alamar kuturta. Akwai mai kora, mai koɗaɗɗen kai, gashi baya zama. Yadda kora ke kaɗe kan mutum haka kan yake, baya jin daɗin rayuwa. Hakan yasa mutane suna ƙyamansa. Akwai makaho. Waɗannan mutane guda uku Allah sai tashi musu jarrabawa. Haka Allah yake. Fa ba'atha Allahu ilaihim malakan. Allah sai tura musu wani mala'ika ya musu jarrabawa. Fa atal abras, wannan mala'ika sai ya tafi wajen wannan mai ciwon barsu. Fakada sai ya ce mishi ayyu shay'in ahabbu ilayk. Malam, me ka fi so a rayuwarka? Me kake so?
Meye babban bukatarka a rayuwar duniya? Kada sai ce mishi al-launul hasan wal jildul hasan. Yace na ga kala na ta yi kyau, wannan fari-fari na barsu ya gushe ga bari na. Wal jildul hasan, na ga fata ta ta yi kyau, ba ta fashewa, ba ta tsagewa, ba ta ruwa. Ba ya faɗi bukatarsa irin abin da yake shine damuwarsa ba. Wa yadhhabu anni ma qad qadira ni nas, wannan abin da mutane suke kyamata din ya gushe ga bari na. Fa masaha, wannan mala'ikan sai ya shafi jikinsa. Fa dhahaba anhu qadru, sai jikin ya canza, kala ta canza, fata ta canza, ya dawo dirarren mutum gwargwadon abin da ya roƙa. Fakala sai ce mishi ayyul mali ahabbu ilayk, dukiya wace iri kake so a baka? Kala sai ce al-ibl, a bar raƙuma. Sai aka ba shi raƙuman masu tsoffin ciki, wadi guda, iya kallonka iya abin da za ka gani. Wa'atar akra, sai ya zo wajen shi wannan mai matsalar kora ne. Ayyu shay'in ahabbu ilayka, ya ce mishi me kake buƙata? Yace sha'arun hasan, gashi mai kyau. Kaga kowa ai ko addu'a ne matsalar sai yake roƙa. Wa yadhhabu anni ma qad qadirani annas, wannan abun da mutane suke kyama na kansa ya gushe ya bar ni. Fa masahu, shi ma ya shafe shi, aka ba shi gashi mai kyau. Ayyul mali ahabbu ilayk, dukiya wace irin dukiya kake so? Yace a bashi shanu. Aka bashi shanu masu tsoffin ciki, shi ma wadi guda. Wa atal a'ma, ya je ya samu makaho. Ayyu shay'in ahabbu ilayk, ya ce mishi malam me buƙatar ka a rayuwa? Yace an yarudda Allahu ilayya basari, inda so samu ne ina so Allah ya mayar mun da gani na. Fa ubsira nas, ni ma in dinga ganin mutane suna gani. Ya shafe shi, ido ya buɗe. Wace irin dukiya kake so? Ya ce awaki nake so. Aka bashi masu ‘ya'ya. Annabi ya ce wancan gagarki malala na raƙuma, wannan na shanu, wannan na awaki. Kowa ya yi arziki ya wadatu. To bayan wani lokaci Allah sai turo mala'ikan ya ce to je musu jarrabawa. Sai ya taho wajen mai ciwon barsuna, ya ce mishi rajulun miskin wa ibn sabil qad inqata'a bi al-hibal fi safar. Ya ce mishi yalla kai, ni fakiri ne, talaka ba ni da shi, guzirina ni kuma matafiyi ne, guzirina ya yanki, ba hanyar da zan bi na iya isa cikin gidana wajen iyalaina. Fala balaga liyal yawma illa billahi thumma bika. Ba ni da hanyar da zan yi arba da iyalaina in ba da taimakon Allah ba da abin da za ka ɗan san mini. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasan wal jild al-hasan wal mal ba'iran ataballagu bi ataballagu alai. Yace ina gama ka da Allah wanda ya baka kyakkyawar fata, ya canza maka launi, ya maka arziki, ka taimaken da raƙuma guda ɗaya wadda zan hau in koma gida. Kada sai ce mishi alhuququ kathir. Ce malam kai haƙuri, matsalolin suna da yawa. Eh, matsalolin suna da yawa. Ya faɗi.
Wannan mala'ika sai ya ce mishi, amma yallaɓoi, kamar fa na gane ka, kai ma da ba iri na ba ne Allah ya warkas da kai ya baka wannan tarin dukiya. Kala sai ya ce mishi, innama warithtu hadal mal kabiran an kabir. Ya ce mishi, wannan kuɗin gada ne tun kakannina, haka gidanmu muke. Eh, ta kala sai ya ce mishi, fa in kunta kadiban fa sayyaraka Allahu ila ma kunt. Yace idan ƙarya kan Allah ya mai da kai yadda kake da. Sai ya wuce, sai ya tafi gidan wannan mai kora ɗin. Shi ma ya same shi, ya mishi bayani irin wannan bayani. Shi ma ya ce mishi, alhuququ kafir, ce gaskiya damuwoyi sun yi yawa, wadda inda za a ce ya faɗi adadin shanunsa, shi ma bai san su ba. Ya ce matsaloli sun yi yawa. Ya ce amma yallaɓoi, kamar fa na gane ka, kai ma da kamar irinmu ne Allah ya baka lafiya kuma Allah ya baka wadata. Sai ya ce a'a, dukiya ta gada ne tun daga kaka kaka kakanni na. Ya ce to in ƙarya kai, Allah ya mai da kai yadda kake da. Wa atal a'ma, sai ya zo wajen makaho. Fakala ya ce mishi, rajulun miskin wa ibn sabil, ni matafiyi ne miskini, qad inqata'at bi al-hibal fi safari, guziri na ya kare, fala balaga li al-yawm illa billahi thumma bika, ba ni da hanyar da zan isa zuwa wajen iyalaina in ba da taimakon Allah ba, sannan da ɗan abin da za ka san mini. As'aluka billazi radda alayka albasar, ina gama ka da wadda ya mayar ma da ganinka. Shatar, ka taimaka min da akuya ɗaya a taballaku biha, na samu na sayar, na ƙara guziri, in ƙara sa gida. Kada sai ce mishi, kad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basar. Ya ce mishi, Allahu akbar, haka Allah yake so, gaskiya haka Allah yake so. Ya ce mishi, gaskiya ne, ni da makaho ne, ni ma Allah ya mayar mun da ganina, wa agnani, ya wadata ni.
Allahu akbar.
Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, la ajhaduka bi shay'in aqastahu lillah.
Allahu akbar.
Fa kusma shi'ita wa da ma shi'ita.
La ilaha illallah.
Ya ce ga nan awakin, ni ma ban san yawansu ba. Ya ce wallahi na rantse da Allah, ba zan kuntata maka ba, ba zan ji zafi ba, duk abin da ka ɗiba a garken awakin nan da sunan Allah.
Allah.
Ai cewa kai na baka don Allah da ya mayar mun da gani, ai ka gama magana.
Allahu.
Ya ce ai ka gama ni da wadda ya mun komai. Ya ce ka je ga sunan, raina ba zai ɓaci ba, karka damu, ɗibi duk abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Ya ce ka riƙe dukiyar ka, dama jarrabawa ce.
Allahu
To wannan shine godiya ma Allah. Wannan shine godiya ma Allah. Wannan godiya da ya yi ma Allah, ai ya ci jarrabawarsa, ya ci jarrabawarsa. Abinda ya kada Ƙaruna shi ma a jarrabawansa, daga cikin abin da ya kada shi, nasiha mutanensa suka mishi, domin dama yana tare da Annabi Musa da mutanensa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Qala innama utitu ala ilmin indi.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
To lokacin da Ƙaruna ya fara kangarewa wa Annabi Musa da mutanensa, to sai aka samu bayin Allah waɗanda ake tare, waɗanda suka yi imani da Allah, suka ce kar mu bar shi kara zube, mu je mu yi mishi nasiha. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Suka ce mishi Ƙaruna, da wannan abin da Allah ya baka na arziki malala, ka nemi gidan lahira, ka nemi gidan lahira. Yalla koyi, ka nemi gidan lahira, ka nemi gidan lahira. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kuma kar ka manta da rabonka na rayuwar duniya. Ba muna nufin ka ɗauki dukiyarka duka ka yi ta ciyarwa kawai don ka tura su lahira ba, a'a, ka yi buƙatar ka na rayuwar duniya. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen samar da barna a bayan ƙasa. E ba ku ganin da yawa waɗanda aka ba su dukiyar, idan mutum ya rasa abin da zai yi da dukiyar, sai ya zo ya gina muku sinima ko wani wajen da za a dinga zuwa ana fati, ana event na sabon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Mutum zai iya gini waje ne na sabon Allah, irin ginin bai gina wa Allah masallaci irin wannan ginin ba.
Allahu Akbar.
Wala tabgil fasada fil ard. Suka ce kar ka yi amfani da dukiyarka wajen samar da barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah bai son masu barna. In kai haka Allah zai ƙi ka. Qala, sai ce musu innama utituhu ala ilmin indi.
Allahu
Na ji kun fara ce mini wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, na nemi gidan lahira da abin da Allah ya bani. Ya ce musu innama utituhu ala ilmin indi. Gogewa na ne akan harkar neman kuɗi ne yasa in nemi kuɗi.
Allahu Akbar.
Ka san wani in yana da dukiya ko wadata, gani yake talakawa kamar wawaye ne, wautansu ne yasa su ba su yi kuɗi ba.
Allahu
Haka ne. Akwai wanda yake ganin shi in yana da wadata, yana ganin kamar wautar ka ce ta sa kai baka yi arziki ba. Inda ka yi irin abun da ya yi, da ka yi arziki. Haka lissafin yake? Ba haka yake ba. Ba haka ba ne. Kala sai ce musu innama utitu ala ilmin indi. Kuɗi na sanin harkokin shige da fice, tattalin arziki, tanadi da tattali ya sa ni samu kuɗi na. Ba yana kore a jingina mishi waccar maganan ba. Ya ci jarrabawa? Bai ci ba. To haka waɗannan guda biyu su ma suka faɗi a wannan jarrabawa. Godiya ma Allah akan dukiya shine sarrafa dukiyar ta yadda za ta amfani addinin Allah kuma ta amfani bayan Allah. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Godiya ma Allah akan mulki shine adalci ma waɗanda kake mulka.
Na'am.
Shine kai godiya ma Allah. Idan jiha ce za ka samu tana da mutum miliyan 5 ko 7 ko 10, a ce kai kaɗai kai ne gwamnansu. Ilimi ka fi su?
Ina.
Buɗe ido ka fi su?
Ina.
Ƙarfi ka fi su?
Ina.
Kuɗi ka fi su?
Ina.
Godiya ce kawai, wato ni'ima ce kawai ta Allah. Zaɓi ne zaɓe ka.
Allah.
Idan ƙasa ce mutum miliyan 100, 200 ko sama da 200, sai a ce kai ne shugabansu gaba ɗayansu, ƙarfi ka fi su?
Ina.
Buɗe ido ko kuɗi? Ilimi ko kuma wani abu? To waɗannan mutane abin da ke kanka shine ka musu adalci.